Wannan waje da muke gani shi ake kira Park Balla, ɗaya daga cikin wato wuraren da ake adana motoci da ake shigo da su daga gabar teku da ke anan Cotonou a jamhuriyar Benin. To sai dai yanzu haka wannan wuri da muke gani ya zama tamkar wato filin wasa, amma akwai motoci da aka samu aureniya da kuma buge-buge na mutane a sakamakon cinikayya. To amma tun bayan da wato gwamnatin Najeriya ta kafa dokar hana shigowar motoci, wato aka samu tsaiko kuma kasuwar ta ja baya. Baya ga noman auduga, jamhuriyar Benin ta dogara da samun kuɗaɗen shigowarta ta waɗannan motoci daga gabar teku. Kuma yanzu haka mutane da kan shigo ko kuma mutum ɗaya da kan shigo da motoci kamar 20 ko 30, a yanzu bai wuce shigo da motoci 5 ba. Abubuwa guda biyu da muka fahimta su ne suka janyo wato ko kuma wato faɗuwar wannan darajar kasuwar. Shi na farko, wato faɗuwar darajar naira a Najeriya kenan. Sannan kuma na biyu, wato dokar da gwamnatin tarayya ta Najeriya ta kafa ya shafi wani doka ƙwarai da gaske. Sai dai akwai, kamar da rahotanni ke nuni, akwai buƙatar gwamnatin tarayyar Najeriya da jamhuriyar Benin su yi wani zama domin duba hanyoyin da za a bi.